Ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Ƙungiyoyin kare 'yan jarida na ciki da wajen Nijar, ciki har da Reporters Sans Frontières, sun bayyana damuwa dangane da tsare 'yar jarida Samira Sabou da aka yi a birnin Yamai, yayin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ta ce ta samu takardar izini na dawowa gida da tsohuwar minista albarkatun man ƙasar. Wani rahoton hukumar lafiya ta duniya na bayyana cewa akwai mutane fiye da miliyan 2.400 da ke fama da lalurar taɓin hankali a ƙasar Ghana. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. To, ga labaran yadda suke. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wato EFCC, ta sanar da cewa ta samu takardar izinin dawowa tare da tsohuwar ministar albarkatun man ƙasar, wato Diezani Alison Madueke, gida daga Birtaniya. Ko a yau sai dai tsohuwar ministar ta bayyana a gaban kotun, a kenan ta bayyana a gaban kotun Westminster kenan, inda ake tuhumar ta da amsar cin hanci da rashawa na kuɗi da sauran kayayyakin alfarma. Daga bisani kotu ta ba da belinta. Umar Hamisu Kofar Na Isa shine shugaban ƙungiyar SIDSAC mai rajin tabbatar da demokradiyya da yaƙi da cin hanci a Najeriya, ya ce abin kunya ne Najeriya ta gaza hukunta masu laifinta har sai wata ƙasa ta yi mata.
To, babu shakka an jima ana wa tattalin arzikin Najeriya ɗiban karan mahaukaciya. Wato ya nuna irin sakaci da hukumomin bincike da kotun Najeriya suke wajen hukunta masu laifi. Yau sai gashi Diezani, duk tsallakewa da ta yi da ake zarginta a baya da wato a duk Najeriya ko duk duniya ba a taɓa samun mace guda ɗaya tilo da ke da wato kaya na alatu da kaya wato na gwalagwalai da zinare da aka tsaka kama ta da shi, wanda wannan ya nuna irin gazawa ta hukumomi a Najeriya da kuma kalubalen cin hanci da rashawa da jima yana wa Najeriya katutu. Ko shakka babu akwai buƙatar a ƙara ƙarfafa hukumomin bincike a Najeriya, kuma duk wanda aka kama laifi a tabbatar cewa an hukunta shi domin ya zama izina ga na gaba. Yau sai gashi wato hukumomin ƙasashen waje su suke ta ƙoƙarin wajen ganin cewa an hukunta 'yan Najeriya suka tafi ƙasashen waje suka saci kuɗaɗe, wanda ba kaɗai ce cikin 'yan Najeriya suka kwashi irin wa'annan kuɗaɗe ba. Wannan ya nuna cewa gaskiya akwai wato ƙalubale mai tarin yawa ga tafiya da ɗamarar da gwamnati ke yi na yakar cin hanci da rashawa a Najeriya.
Umar Hamisu Kofar Na Isa kenan. Wani harin 'yan bindiga a gundumar Abukwal da ke karamar hukumar Basa a jihar Filato ya yi sandiyar mutuwar mutane tara, wasu uku kuma suka jikkata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, wato Alabo Alfred, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce an tura jami'an tsaro yankin domin tabbatar da doka da oda. Ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan wannan al'amari. Ƙungiyoyin kare 'yan jarida na ciki da wajen Nijar, ciki har da Reporters Sans Frontières, sun nuna damuwa don gani da tsare 'yar jarida Samira Sabou da aka yi a birnin Yamai. A ranar Asabar da ta gabata dai ne wasu mutane sanye da farin kaya suka yi awon gaba da Samira a gidanta, kuma tun daga lokacin babu wanda ya san inda 'yar jarida take yanzu haka. Kafin tana daga cikin waɗanda suka yi ta wallafa labarai ka dangane da juyin mulki da aka yi a ƙasar ta Nijar. Sadibou Marong shine daraktan ofishin Reporters Sans Frontières mai kula da yankin kudu da hamadar Sahara.
Ces dernières semaines, elle nous confirmait
A 'yan makonnin nan ta tabbatar mana da cewa ana tsangwamanta da cin mutuncinta a kafofin sada zumunta na intanet, wanda ta ce tuni ta shigar da karan dandalin X. Kafin wannan lokaci, tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar, mun san cewa wani soja ya taɓa kama Samira bayan ya tuntuɓe ta ta wayar tarho, yana tuhumar ta kan ɗaya daga cikin abubuwa da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta. Ko a lokacin Bazoum, wannan 'yar jarida wacce ta yi zaman gidan yari an sha matsa mata. Halin da take ciki yanzu ya tada hankalin ɗaukacin ƙungiyoyin kare 'yancin aikin jarida. Don haka muke kira ga hukumomin Nijar da su bayyana inda ake tsare da ita, su kuma ba da damar ganawa da lauyoyinta da kuma iyalanta. Bugu da ƙari, dole ne a yi gaggawan sake ta. Wannan shine muhimmin sako da muke aikewa ga hukumomin sojin Nijar.
Sadibou Marong kenan, daraktan ofishin Reporters Sans Frontières mai kula da yankin kudu da hamadar Sahara. Wani rahoto da hukumar lafiya ta duniya ta fitar ya ce akwai mutane fiye da miliyan 2.400 da ke fama da lalurar taɓin hankali a ƙasar Ghana kawai. Rahoton ya ce wannan matsala na ƙara ta'azzara ne saboda ƙarancin jami'an kiwon lafiya da ke da ƙwarewa a wannan sashe na kula da masu taɓin hankali a wannan ƙasa. Daga Accra ga rahoton wakilin Abdullah Shamun kenan.
Hukumar kula da kiwon lafiya ta duniya ta bayyana cewa rahoton ya jibanci rashin isassun gidajen jinya na masu fama da lalurar taɓin hankali, tsangwama da kuma rashin mayar da hankali a ɓangaren gwamnati don magance matsalar. Salisu Ango masanin yanayin kwakwalwar ɗan adam ne, ya fayyace mana wannan batu kamar haka.
Abubuwa da dama suna iya su contribute cikin lamari na batun mental illnesses. Wani na nashi cikin jini ne, wani kuma nashi yana akwa ne game da irin yanda mai shi yake zamantakewa shi da mutane ko ɗabi'un shi.
Bayanan da na samu daga wani matashi wanda ya fama da lalurar taɓin hankali daga baya ya samu waraka.
Kai, subhanallahi, wallahi ko ni ina rashin lafiya, ina alright, amma wallahi in na zauna na gan kaman kai ban da lafiya, sai na je check up. Amma wallahi zamanin Ghana yanzu a hankali muke yi.
Abdulrashid Khalilullahi mai hulɗa da jama'a na gwamnati ne, ya bayyana rawar da gwamnati ke takawa don magance wannan matsalar.
Mu na gwamnati shine ka duba a kara iri waɗannan likitoci. Sannan kuma na biyu, batun stigmatization da ake yin nan, in ka duba ba mutane da yawa ke da wannan ciwo ba, amma wani na nan saboda stigmatization bai son a ciwo ya te wajen a duba shi, domin the fear of stigmatization, an cewa kama maybe ya yi hauka ne saboda shi, ko broken heart shi ke damu shi.
Tuni dai wannan batu ya janyo cece kuce, yayin da da dama ke kira da gwamnati da ya samar da isassun gidajen jinya na masu fama da larurar taɓin hankali domin samar da mafita. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Wani shahararren likita masanin tiyatar mata kuma wanda ya lashe lambar yabo ta zaman lafiya, wato Nobel kenan, Denis Mukwege na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ya bayyana kudurinsa na tsaya takarar shugabancin ƙasar a zaɓen da aka shirya gudanarwa a watan Disamba wannan shekara. Nasir Sani, gare ka.
Likitan da yake jawabi a wani babban ɗakin taro da ke Kinshasa, babban birnin ƙasar da ke tsakiyar Afirka, ya shaidawa manema labarai cewa ya buƙaci tsayawa takarar ce da zummar ceto ƙasar da ke fama da matsalar tsaro da rashin jagoranci na gari. Mukwege mai shekaru 68 ya bayyana cewa babu yadda za a yi ƙasar tasu ta kasance cikin mawuyacin hali sannan su zuba ido suna kallo, ya zama wajibi su nemi yadda za a yi a samu mafita. Mukwege dai ya samu lambar yabo ta zaman lafiya ce ta Nobel a shekara ta 2018 tare da wata mai fafutukar kawo ƙarshen cin zarafin mata a ƙasar a matsayin wata hanya ta ba da gudunmawa ga ci gaban al'umma. An dai samu wasu gwamman 'yan tada ƙayar baya masu riƙe da makamai da suka shafe shekaru suna barna a ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a tsakanin shekarar 1990 zuwa shekara ta 2000. Mukwege ya bayyana aniyar tasa ce ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar bayan da aka yi ta cece kucen ya fara hararar shiga harkokin siyasa a ƙasar, wanda hakan ya ja ra'ayinsa ya kuma bayyana shirinsa na yin hakan.
A gaida Nasir Sani. Hukumar lafiya ta duniya ta amince da fara ba da allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro kan ƙananan yara a nahiyar Afirka zagaye na biyu bayan nasarar da aka samu a zagayen farko da aka yi. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na fuskantar tuhuma daga kotu. An soma kuma zaman shari'ar tsohon shugaban ƙasar ne a jiya Litinin a birnin New York. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
To Abdullahi Isa, lokacin da ya bayyana gaban kotun ta New York, Trump ya yi amfani da kakkausan harshe wajen caccakar masu kararsa da ma alkalin da yake sauraron shari'ar, wanda ya bayyana ta a matsayin bita da kulli mafi muni da aka shirya a tarihin ƙasar Amurka. To babbar mai gabatar da kara Letitia James na neman kotu ta tilastawa Trump biyan tarar akalla dala miliyan 250 da kuma haramta masa kasuwanci na dindindin a birnin New York ga shi da iyalansa. To shari'ar da Trump ke fuskanta da ta mayar da hankali kan zarginsa da ƙara kimar kamfanin kasuwancinsa na Trump Organization da gangan domin ya azurta kansa. Mai gabatar da ƙara ta ce binciken da ta gudanar ya bankaɗo yadda tsohon shugaban Amurkan ya wallafa rahoton da ke nuna cewar darajar arzikinsa ta kai dala biliyan 6 da miliyan 100, yayin da kuma yana sane cewar wato dala biliyan 2 da miliyan 600 kawai ya mallaka. To muddin da aka samu tsohon shugaban da laifi, zai iya biyan tara mai nauyin gaske da kuma yiwuwar rasa lasisinsa na kasuwanci.
Nura Ado Suleiman, a gaishe kakai nisa. Haka yake, kamar da muka saba kuma wannan karin ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sharhin jaridu, labaran duniya daga kowace kusurwa tare da Zainab Ibrahim. Tana ta dariya, murmushi kurin
Abdullahi Isa, barka da safiya. To bari mu soma daga tarayyar Najeriya da jaridar Punch.
Me ta ce jaridar?
Ta ce akalla mutane 18, cikinsu har da wata mata mai juna biyu, sun rasa rayukansu biyu bayan fashe-fashen da ya faru a unguwar Ibas Da ke ƙaramar hukumar Emohua ta jihar Rivers, a wani wuri da ake haƙar mai ba bisa ƙa'ida ba.
To mai ne silale kuma ƙarshen ta
abu ya fashe da nan kuma mutane, amma an ce mutane sun kokone. To bayanai na cewa a daren Lahadin da ta gabata ne lamarin ya faru, lokaci daidai lokacin da wasu mutane daga unguwar ke ƙoƙarin satar ɗanyen mai. To kuma wani mazaunin unguwar ta Ibas ɗin ya shaidawa jaridar cewa lokacin da sama da mutane, wato ya ce sama da mutane 40 ma ke wurin lokacin da abin ya faru.
Sai dai abin da ya faru irin yadda ya faru akan iyaka tsakanin Najeriya da Benin a Seme kenan, inda mutane suka ƙone ga baki ɗaya.
Haba. To ai nan take ma, kamar yadda jaridar ɗin ke faɗi, ta ce mutane bakwai da ke cikin wannan ramin nan take suka mutu. A waje kuma mutane 10 suka ƙone ƙurmus, ba a ma ko gane ko su wane ne ba. Yayin da uku daga cikin mutanen da aka garzaya da su asibiti, uku daga cikinsu suka mutu ana kan tafiya da su. To shi ma dai kakakin hukumar Civil Defense shi ma ya tabbatar da faruwar lamarin.
Hukumar kare
faran kaya ba. Haka. To a wani labari na daban duk dai da jaridar Punch ɗin a Najeriya ta ce yanzu haka farashin iskar gas na girki ya sake hawa, inda a yanzu haka ana sayar da kowane kilogram akan 1,000. Wato kilogram 12,000 da wato kilogram 12 kenan da ɗigo biyar akan naira 12,500 ake siyar da shi a kasuwanni kenan haka.
Zai wuya kenan da huwa wannan karan ina yi sai dai a koma ko ta itace.
Ai itacen ma ko menene ma ka tabo dole sai ka ji kuɗi.
Tabbas tabbas.
Haka. To Punch ta kuma rawaito shugaban ƙungiyar masu siyar da iskar gas ɗin, Olatubasu Oladapo, ya gargaɗi cewa idan har gwamnatin Najeriya bata sanya ido akan dillalan iskar gas ɗin ba, to lallai fa nan da watan Disamba mai zuwa farashin gas ɗin zai iya ƙaruwa zuwa 18,000.
A gurguje, Zainab.
To sai ƙasar Kamaru da jaridar Mimi Info. To ta ce yanzu haka akwai sama da ɗalibai 17,000 da suka rasa matsugunansu a lardin Mora da ke yankin arewacin Kamaru.
Kamar kenan
kuma daga cikinsu da dama ba su da takardar shaidar haihuwa. Lardin Mora dai ya kasance ɗaya daga cikin wuraren da rikicin ƙungiyar Boko Haram ya ɗaiɗaita a yankin arewacin Kamaru. Kuma yanzu haka hukumomin ƙasar sun tabbatar da aƙalla yara 10,000 ne ba su da takardar shaidar haihuwa a wannan yanki.
To madalla Zainab Ibrahim, a gaishe ki.
To madalla.
A daidai lokacin da aka gaza tattaunawa tsakanin sojojin da suka kwaci mulki a jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, a nata ɓangare kuma Algeria ta ce ta samu wasiƙa wadda a ciki sojojin ke cewa sun amince da tayin shiga tsakani wadda ƙasar da ke arewacin Afirka ta gabatar. Kimanin makonni 5 da suka gabata ne Algeria ta ce tana goyon bayan kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da za ta share watanni 6 kafin shirya zaɓukan Nijar. Duk da yake ba su ce za su yarda a gudanar da zaɓe a cikin watanni 6 masu zuwa ba, amma sojojin sun amince da Algeria ta shiga tsakani a wannan takaddama. Sai ku turo mana ra'ayoyinku a game da wannan batu a kan lambar mu ta WhatsApp ko kuma shafinmu na Facebook. Sai mun ji daga gare ku.
Haka yake, kuma ba tare ɓata lokaci ba sai mu je ga shirinmu na gaba.
Kwale-kwalen ya ɗauko mutane ne da aka kiyasta yawansu ya wuce mutum 50. Sun fito ne daga jihar Niger zuwa cin kasuwa a garin Yawuri na jihar Kebbi. Waɗanda suka ga yadda lamarin ya auku sun ce iska ne mai tsananin ƙarfi ya taso, sai taguwar ruwa ta ja kwale-kwalen. Daga nan sai ya nutse da mutanen. Alhaji Sani Yawuri a gaban idonsa lamarin ya faru.
Tafiya jirgin ya nuce kuma gabana ya nuce gabana, ina nan ina kallo yadda aka yi ya nuce.
Ya aka yi ya nutse?
Yana cikin tafiya shi kawai taguwa iska ne ya yawa. Yana cikin tafiya kawai ko ya buga ɗaya ya buga biyu kawai sai jirgin nuce. Daga nan mutane suka kama tuma, suka kama tuma, ina kallo suna tuma, ina kallo suna tuma, ina kallo, ina kallo, guda guda suna nucewa, guda guda suna nucewa saboda iska ya yawa.
To wani irin yanayi ake ciki yanzu bayan nutsewar jirgin?
Yanzu ga suna ana ta an ta masu duba suna tsama masu kugiya, masu nuta suna nuta cikin suna lalabawa, suna lalabawa da jiragen su.
Shugaban karamar hukumar mulkin Yawuri ta jihar Kebbi, Bala Muhammad Yawuri, ya ce kwale-kwalen ya ɗauko mutane da kayan abinci kafin lamarin ya faru.
An dai kawo ɗauki wanda yake an samu mutane za su kai mutum 10. Fiye da mutum 30 da wani abu suna nan cikin ruwa har yanzu ga da nake magana da kai. Jirage suna can, mun sa mun sai kayayyaki na nuta da yaggwage da jirage saman ruwa Domin a tono inda wannan jirgin yake, sannan kuma a tsamo a ga waɗannan mutanen da suka nutse a cikin wannan ruwa da sun yi ƙasa, sun yi ƙasa, suna nan cikin ruwa sun yi ƙasa. Saboda haka lalabar su annan ake yi cewa mu gano dai ina jirgin yake cikin ruwa da ya nutse, a gano inda yake, sannan a gano ina sauran jama'a suke, a hito da su domin a samu a je a yi musu jana'iza ta addinin Musulunci wadda a tattanada.
Irin haka ya faru a jihar Sokoto wadda ke makwabtaka da jihar Kebbi a wannan mako, inda kwale-kwale ɗauke da 'yan mata 11 ya nutse cikin ruwa a yankin ƙaramar hukumar mulki ta Yabo, inda 'yan mata shida suka rasa rayukansu, kamar yadda ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin Abubakar Shehu Shamaki Yabo ya tabbatar.
An samu haɗarin kwale-kwale a ɗan tulle ta cikin gundumar Turankawa, inda wannan kwale-kwale ya ɗauki mutum 11. Daga cikinsu akwai 'yan mata shidda waɗanda suka rasa rayukansu, a inda aka samu ceto mutum biyar. Kuma ina kira da dukkan hukumomin da abin ya shafa da suka yi ɗauki da taimako ga iyalan waɗanda wannan haɗari ya rutsa da su.
Haɗuran kwale-kwale dai sun jima suna laƙume rayukan jama'a duk da kalaman da mahukunta ke yi na ɗaukan matakan kariya daga matsalolin. Irin haka ya faru a shekara ta 2021 a garin Wara mai makwabtaka da garin Yawuri duka a jihar Kebbi, inda mutane fiye da 100 suka rasa rayukansu, baya ga wasu haɗuran kwale-kwale makamantansa da suka yi ta faruwa a wasu sassa na Najeriya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka daga Kebbi a Najeriya.
Wasiƙar wacce tun a ranar 29 ga watan Satumba shugaban majalisar soja ta CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya saka wa hannu ta shigo hannunmu manema labarai a yammacin wannan Litinin 2 ga watan Oktoba. Jagoran sojojin juyin mulkin na mai cewa, ina farin cikin isar da saƙon taya murnar zagayowar wannan rana ta 1 ga watan Oktoba zuwa gare ka da gwamnatinka da al'ummar Najeriya. Zan kuma yi amfani da wannan dama da sunana da na majalisar CNSP da gwamnati don jaddada aniyar mu ta ba da haɗin kai a dukkan yunkurin ƙarfafa hulɗa da ci gaban dangantaka da ɗan'uwantakar da ke tsakanin ƙasashen nan namu biyu a al'ummominmu. Janar Abdurrahman Tchiani a wannan wasiƙa ya bayyana fatan ganin gwamnatocin ƙasashen biyu, wato Najeriya da Nijar, masu makoma guda, za su samar da hanyoyin shayo kan kowane irin saɓanin da ya taso a tsakaninsu domin tabbatar da ci gaban zaman lafiya a tsakanin ƙasashen nan namu ya da ƙanwa masu al'ummomi 'yan uwan juna. Dangantaka ta yi tsami a tsakanin hukumomin Najeriya da Nijar sakamakon juyin mulkin da soja suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum a ƙarshen watan Yulin da ya gabata. A yayin da majalisar CNSP ke cewa bakin alkalami ya bushe, shugaban rikon sai da yawo Bola Ahmed Tinubu da takwarorinsa na ƙasashen ƙungiyar sun ce ba za ta saku ba, dole ne a mayar da hamɓararren shugaban ƙasa kan kujerarsa. Mafari kenan aka yi ta kai ruwa rana. To a yanzu da aka yi haka, masana sha'anin diflomasiya irin su Mustapha Abdullahi na kallon wannan yunkuri na hukumomin Nijar a matsayin wanda ka iya buɗe hanyar zama kan teburin sulhu.
Ka san ita diplomasiya dama ana iya samun ba a gane ma juna ba, amma dai in har aka ci gaba ana ma'amala, lalle lalle za a ciwo kan wannan abin. To da mu da Najeriya, ka sani iyaka da muke ta daga Difa zuwa Doso, don kan in ce Magaya, su kuma daga Borno zuwa birnin Kebbi, kuma da nan kadiba ko ina iyaka dangi ne, al'adodinmu guda ne, a harshen mu guda ne. Ana iya samun targaɗa tsakanin mai iko da mai iko, amma dai diplomasiya tsakanin ƙasa lalle dole ta ci gaba.
Wata wasiƙar taya murnar ta daban da shugaban majalisar CNSP ya rubuta ita ce wacce ya aike wa jagoran sojojin juyin mulkin ƙasar Gina Conakry, Kanal Mamadi Doumbouya, a albarkacin bikin ranar samun 'yancin kai karo na 65 da gudanar a wannan Litinin 2 ga watan Oktoba. Janar Tchiani ya jinjina wa hukumomin Gine saboda goyon bayan da suka baiwa Nijar a washe garin barkewar rikicin siyasar da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Har ma wasu rahotanni na cewa Nijar ta halarci bikin faretin na ƙasar Gine ta hanyar wata tawagar jami'an ƙasar da aka aika takanas. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.